Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To kuna ina masu neman rage tumbi? Ga na capsule fa, masu cewa ni wallahi jike-jiken nan ina gidan aiki sai a hankali. To ga na capsule, ga cream, yawwa, yana aiki sosai da sosai, yana rage tumbi, yana zazzage tumbi, yana narka kitse, masha Allah. Sannan kuma wannan body web ɗin nan yana da kyau sosai da sosai saboda yana taimakawa wajen ɗame fata, ko da kin irin idan kusan wani lokacin idan tumbi ya tafi ko kuma a mutum ya rame, fatan takan saki. To in kina using cream kuma kina wrapping gurin da wannan sosai, zaki ga abin da ya ba a magana sai wanda ya gwada. Na gode, taku dai Maman Sidra mai kawo muku kayan gyara.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 25. Ta numfasa ta ce, "Hajiya, bari ni je gida." Ban ci ki daina ce min hajiya ba? Ya haƙuri momi. Good, sai kin dawo yarinya kirki, ki gaida gida. Zan saka miki kuɗin kayan kwalliya a account ɗinki. Ta saki murmushi ta ce, "Tom, na gode sosai da sosai. Allah ya saka da alkhairi." Ta juya ta bar falon tana jin wani irin nishaɗi. Duk da wata irin fargaba na ratsa ta daga ƙarƙashin zuciyarta da bata san ta mecece ba. Karo ta yi da wani matashin saurayi yana ƙoƙarin shiga gidan. Sannu, ina wuni? Lafiya ƙalau, ya kike? Lafiya ƙalau. Ta amsa tana niyyar raɓa shi ta wuce. Wurin momi kika zo ne? Jamila ta ce, "Eh, wurin ta na zo." Ya ce, "Okay, shikenan, ki gaida gida." Gida zai je, na gode sosai da sosai. Tana bige ɗin ta fice. Da kyar na ta iya sallah asuba saboda gajiya ga bacci da take ji. Da ta idar da sallah ma akan sallaya ta jingina tana gingadi, ta kasa azkar ɗin. Hannun da ya ɗan shafa, ta buɗe idonta da kyar ta kalle shi. Bacci ne? Ta ɗaga masa kai tana limshe idanunta. Ya kama hannunta ya ɗaga ta tsaye, ya ja ta zuwa kan katifa. Ta tsaya tana ƙoƙarin cire hijabin. Ya ƙarasa cire mata ta kwanta. Ta hau katifa ta buɗe bargo ta kwanta. Kawai ta ji shi ma ya bankaɗo bargon ya shigo. Zumbar ta tashi zaune tana kallon sa. A ran da ta ce, "Lallai, ji mutum da samun guri." Za ta yi magana ta fasa, ta tsaya tana kallon sa. Shi kuwa ya kwanciyarsa, ya limshe idanunsa. Ya bar ta a zaune tana hamma. Sai da bacci shi ƙarfinta sannan ta kwanta. Sai da ya ji ta kwanta sannan ya buɗe idansa. Ya juya sosai yana kallon ta. Zai iya cewa tun da ya tsinci kansa a cikin wannan duniyar da yake a yanzu, wanda yake kamantawa da duniyar mafarki, bai taɓa tsinta kansa a cikin nishaɗi da farin ciki irin yau ba. Ya kasance cikin damuwa da tsananin ɓacin rashin sanin waye shi, daga ina yake, ina zai dosa. Rashin sanin amsoshin nan na dugunzuma hankalinsa da haifar da wani irin nauyi a ƙirjinsa. Wani irin duhu ya mamaye shi, bai taɓa jin daɗin komai ko farin ciki da komai ba. Duk da dai gwargwado Habu da sauran wanda suke tare suna ƙoƙari a kansa, amma san babu abin da yake raguwa na duhu da damuwa a tare da shi. Sai bayan da ya fara kasancewa da Nana a ɗaki guda. Ganin girmawar ta kawai yana kallon ta yana jin daɗi, yakan ji kamar yayi mata magana, amma sai ya kasa, ya rasa me zai ce mata. A wannan duniyar da yawa lakabi da duniyar mafarki, ya ga mutane na bawa ahali muhimmanci, amma shi ba shi da su, kuma ba a duba rashin ahalin nasa ba, aka aura mata shi. Hakan yakan saka ya ji tausayinta. Yanzu a wannan duniya yana kallon Nana a matsayin ahalinsa, duk da baya son hayaniya, amma muryarta mai sanyi da daɗin sauraro, ba kamar sabo ba. Sai yana cikin damuwa ko rashin lafiya, ya dinga jin muryoyinsa a sama kamar kwarankwatsa. Yakan ji babu daɗi idan ya ji ta shiru. Yana matuƙar son ya ga tana kallon sa. Idan suka haɗa ido ta murguɗa baki tana magana ƙasa-ƙasa. Komai nata a sanyaye. Ya ƙura mata ido yadda ta yi nisa a baccinta, ya sumbaci goshinta, ya mayar da bakinsa wuyanta ya sumbata. Ta buɗe ido ta juyo ta kalle shi. Idanun na ƙoƙarin sake rufewa, ya kwantar da kanta akan ƙirjinsa. Ba ta yi musu ba, sai ma jikinta da ya saki. Murmushi ya jin yadda numfashinta yake shiga nasa. Ya ji tamkarsa da wama a haka saboda yadda yanayin ya yi masa daɗi. Ke ce ahalina. Nana ce ta raɓe a gefen ƙofa tana hango Kaisar yana rubutu, sai dai wannan karan ba a cikin library ba ne. Gurin da yake haɗa magunguna ne. Ga tarkacen kwalaben magunguna ko ina a cikin gurin. Ya dai? Ya tambaye ta.
Ba komai. Ta faɗa a hankali tana sinne kai. Ya ce, na kwana biyu kina nema na ba mu haɗu ba. Akwai matsala ne? Ko kina buƙatar wani abin ne? Ta girgiza kai tana sinnewa. Wai menene ya faru na ga kin canza yau gaba ɗaya? Kamar ba ke ba. Kin wani nutsu. Still ta yi shiru tana ƙifta ido. Kawai ta ji ya bushe da wata iriyar dariya. Da sai da ta tsorata ta ɗan gyara baya saboda yadda sautin dariya ya karaɗe ilahirin gurin. Ya zagaita da dariya ya ce, kar ki damu. Ki kwantar da hankalinki, ban ga komai ba, ba abin da na gani. Ta yi tsuru-tsuru amma ta kasa magana. Ya ce, ki matse fa, amma babu abin da ya faru. Babu abin da na gani. Ai kuna cikin duhu, kuma duk da haka ma lamari ne mai girman gaske da bai dace na ga ƙoƙof ba. Sai na yi gaba a gona. Yi magana yana tashi tsaye. Yana gurin wasu kwalabe yana da dubawa. Ki saki ranki fa. Sai dai ban sani ba ko kin gano sakamakon binciken naki. Na mutum ne ko kuma aljani da kika iya amincewa wani abu ya faru a tsakaninku. Abin da mamaki yadda jikin ɗan adam yake iya ɗaukar zafi kamar an saka shi a cikin wuta kuma bai mutu ba. Ko da yake, ai har yanzu ban tabbata ko wani abin ya faru ba, tunda a cikin duhu ne. Amma tsaya, a tsakanin ki da shi waye ya kashe muku fitilan ne? Ko ita ta kashe kanta? Ya sake bushewa da dariya. Eh, wata iri hajijiya guguwa ta tashi. Ta cikin guguwar muryarsa ke tashi ya ce, kamar yadda na gaya miki ne, ban ga komai ba. Ki daina sinne kai. Guguwar ta yi waje ta daina jin muryarsa. Ta yi ajiye zuciya tana tunani, ta dinga jin tamkar wanda ta aikata sabo. Ba sabo kika aikata ba Nana, kuma kike tunani. Wata zuciya ta tunatar da ita. Tabbas zance rashin sanin waye shi yana damun zuciyarta. Amma ita ma mutum ce ba gini ba. Ta yaya za ta iya tsallake da baibayin da ya mata a daren? Idan ta ya sauka akan tarin littattafan da suke gurin da ya zauna. Da hanzari ta tashi ta tafi ta hau caji littattafan. Bisa tsananin sa'a ta ci karo da littafin da take ta ƙuzun son jin ci gabansa. Da hanzari ta buɗe, sai dai tana buɗewa kawai ya kai ta daidai gurin da ta tsaya. Tana ta yi ajiyar zuciya ta fara karantawa. Lanti ta yi alwashin ko tilan yadda za ta rasu, ba za ta taɓa kai wa sarkin aska yarinyar ta ba ya bata magani. Mijinta ya rarrashe ta akan ta yi haƙuri suka yi yarinyar ko za a dace da magani. Cikin damuwa ta ce, duk da yarinyar nan ce kaɗai nake da ita a yanzu, ba kuma da tabbacin sake samun wani ɗan. Amma gara na rasa ta da na je wurin maƙina nema mata magani. Ni na san abin yi, ka bar ni kawai. Lanti ta shirya ta ɗauki yarinyar ta, ta tafi garin da aka ɗauko bokon da yawa sarkin aska girka. Ko da ta je garin ta iske ya tsufa sosai, ga rashin lafiya yana ta fama da ita. Ta gaya masa abin da yake tafa da ita. Ta ce, kaga halin da yarinya ta take ciki nan. Ni kuma ba zan iya kai wa sarkin aska ita ba ya bata magani. Saboda a duniya ba da maƙiyin da ya fiye shi yanzu a duniya. Kuma ina so na dakatar da zaluncin da yake wa mutanen ƙauyenmu da sunan aljanu ne suke saka shi. Yayi shiru sannan ya ce, ni kaina na yi da na sanin girkar da ne wa sarkin aska. Kafin ke wasu da dama sun zo akan haka, ciki har da mai garinku, suna neman mafita. Sai dai hatta ni kaina yanzu sarkin aska ya fi ƙarfi na. Da na san haka ne da ban yi masa girkan nan ba. Cikin damuwa ta ce, yanzu menene abin yi? Ya ce, babu wani abu da zan iya. Sai dai ki koma gurin kakanki mahaifin sarkin baka. Ki ce masa ni na turo ki, ni Boka Giyas. Kakana kuma? Kakana ne yake da yadda za a yi da sarkin aska? Ki dai ki je ki same shi, ki ce masa ni na aiko ki. Ta jinjina kai ta ce, to shikenan, ya bata magani. Bayan kwanaki 3 ta koma garinsu. Kai sai wurin kakanta ta fara zuwa bayan sun gaisa ya mata sanin da zuwa. An aiko ni wurinka. Ya ce tun kafin ki dawo aka aiko min da 'yan aiki suka sanar da ni zuwanki. Cikin mamaki ta ce, su waye kenan? Ya yi murmushi ya ce, lokacin da aka zo da ni garin nan ina ɗan ƙarami sosai da sosai. Na san wasu daga cikin gwagwarmaya da dambarwar da aka dinga yi da aljanu kafin mu samu zaman lafiya. Sai dai alƙawarin aljanu ba shi da tabbas. Duk da yarjejeniyar zaman lafiya da muka yi, sun ƙi yadda mu zauna lafiya. Suna kawo mana farmaki lokaci zuwa lokaci. Yanzu dai kina da burin kawo ƙarshen sarkin baka, kuma kina da burin ganin ƴarki ta warke gaba ɗaya. Abu ɗaya zaki, sai dai abin da wahala. Cikin zaƙuwa ta ce, ka gaya min ko menene zan yi, muddin burina zai cika. Burin ki zai cika, amma sai dai ki amince a yi miki girka aljanu. Ya zama da ke ma kina da aljanin da yake iya sarrafawa. Sannan zaki iya ja da shi. Har ma garin nan ya zauna lafiya. Amma sai dai ki samu masu ƙarfi da za su iya jayayya da sarkin aska. Ta numfasa ta ce, kakana na amince ka yi min girka aljanu. Dole na kawo ƙarshen sarkin aska a garin nan. Lanti ki je ki shawara tukunna. Girka aljanu ba hukunci ne da za ka yanke kai tsaye ba, ba tare da cikakken shiri da nazari ba. Ta tara numfashinsa da cewa ba na buƙatar yin shawara. Na gama yanke hukuncin, na amince da a yi min girka aljanin. Ya jinjina kai ya ce, to shikenan, babu laifi. Za ki je, sai nan da sati 2 zan haɗa tsumin da za a yi miki amfani da shi wurin yin aikin.
Zan shafe kwanaki ina aiki a kai domin yi miki girkar. Sai dai ina son ki ja bakin ki ki shiru har zuwa lokacin da za a yi aiki. To kakana, babu wanda zai ji wannan maganar, daga ni sai kai. Amma ya aka iya wannan abubuwan haka? Ya murmushi ya ce, kamar yadda na gaya miki, tun ina yaro aka zo da ni garin nan. Lokacin ana kan ganiyar rashin zaman lafiya da ainihin aljanun da suke zaune a garin nan. Bayan na ɗan tasa, na fara yawon farauta. A nan ne karo da wani matashin saurayi sa'a na muke shiga tare da shi daji wurin yin farauta. Sai dai shi ya fi ni rashin ji. Shi ne ya koya min farauta da siddabar kala-kala da hatsabibanci. Ban san gidansa ba, kullum a hanya muke haɗuwa mu tafi daji. Sai daga bisani na fahimci ba mutum ba ne ba. Aljani ne yake shiga jikinsa muke wannan abotar. Shi ne ya koya min harkokin farauta da magunguna har mahaifinki ya gada. Kuma ba kowa ba ne face wannan bokon da aka kawo shi garin nan yi wa sarkin aska girka. Wanda kika je gurinsa yanzu. Jikinsa aljanni yake shiga, kuma shi ya haɗa mu abota da boka Giyas. Lanti ta jinjina kai cike da mamaki don duk labaran da yake bata bai taɓa bata wannan labarin ba. Ta koma gida ta yi shiru da bakinta, ko mijinta bata sanarwa ba. Kakan Lanti ya shirya ya tafi daji, ya shafe makonni 2 yana tattara sauyoyi, sassaƙi da kuma sassan jikin dabbobin da yake buƙata wurin yau jika Lanti girka aljanu. Dattijo, kai a hankali, za ka yi min barna fa. Kakan Lanti ya ɗago tare da faɗin, muryawa nake ji haka? Rai gangarai uban dukusa. Ƙwarai kuwa, na su taka mutu ai. Kakan Lanti ya bushe da dariya ya ce, ban mutu ba tukunna, ina nan raye. Ina ka tafi tsawon wannan lokacin haka? Kuma ina ka samu gangan jikin da ka shiga haka ka zo mu? Kyakkyawan farin matashin da yake tsaye a gaban kakan Lanti ya murmushi ya ce, labarin dogo ne. Na yi balaguro ne zuwa gabashin duniya, na samo labarai daban-daban da zan rubuta. Yanzu neman labari ne kusan shekaru 50 babu amanka? Shekaru 50 mu a gurin mu ai babu yawa. Ba ni labari, na gari ya zama alƙarya, abubuwa sun canza sosai da sosai. Saukata kenan da kai na fara karo, na sai bari na bayyana na kwashe gaisuwa. Tuba nake ubangidana, ai ni ya kamata na zo kwasar gaisuwa. Dan kakan Lanti ya ba wa uban dukusa labarin abin da ya faru. Cikin damuwa ya kalli kakan Lanti ya ce, yanzu da yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi sai da aka saba ta, waye yi wa sarkin askar girka? Giyas ne, mutane sai wahala suke yi a garin nan saboda abin da sarkin aska yake yi. Ya sadaukar wasu daga ahalin ku jini. Ya mayar da su baƙaƙen aljanu da sunan zai taimaka musu gurin ɗaukar fansa abin da mutanen garin nan suka yi muku. Matashin ya shafi fuskarsa cikin damuwa ya ce, yanzu ba za ka yi wa girka? Jika ta ce da nake kyautar da sarkin aska ne ya kashe babanta saboda yana bayar da magani. Uban da kusa ya jinjina kai ya ce, gaskiya ne. Shikenan zan je gida zan huta kafin ranar da za ka yi mata girka. Amma ka tabbatar za ta iya ɗauka? Ka san idan aka samu akasi za ta iya haukacewa fa. Za ta iya, tana da juriya ko tana fatan ɗaukan fansan abin da aka yi wa mahaifinta. To shikenan, zan sake dawowa. To shikenan ubangidana, ina godiya da wannan ziyara ta bazata, suka yi sallama. Kakan Lanti ya koma gida, ya shiga wani ɗaki a cikin gidansa, ya haƙa rami ya saka wata randa. Ya kawo sayoyi da ya zo da su ya zuba a ciki. Ya kawo tarkacen magunguna kala-kala ya zuba a ciki. Ya kawo ƙasusuwa da wasu sassa na jikin dabbobin daji ya zuba a ciki. Ya kawo turare ɗan goma da farin goro duk ya zuba a ciki ya rufe randar. Sannan ya mayar da ƙasar ya binne. Sai da aka kwana 2, daren na uku da zai buɗe randar, wanda saura kwana 2 ya jika Lanti girka aljanu. Yana cikin bacci ya ji wata irin ƙara sun yana ratsa shi. Ya tashi da nufin neman abin rufa, amma ya gan shi a tsakiyar daji, wurin da suka haɗu da uban dukusa. Cikin mamaki ya ce, ubangidana, lafiya aka kira ni a wannan daren haka? Idan na yi laifi ne ina neman afuwa. Uban dukusa ya fito daga bayan bishiyoyi ya ƙaraso gaban tsohon nan ya ce, baka aikata min wani laifi ba abokina. Ina mai baƙin cikin sanar da kai mutuwar Giyas. Wayyo, Giyas ya mutu? Ƙwarai, Giyas ya mutu. Sannan na yi baƙin cikin abin da na zo na raska. Galibin ‘yan uwana sun koma baƙaƙen aljanu. Kuma sarkin aska yana sarrafa su ta mummunar hanya da bata dace ba. Suna sanya muku miyagun cututtuka. Tabbas idan kuka yi sake sai sun shafe tarihin mutanen garin nan. Ban ji daɗin yadda aka saba alƙawari da yarjejeniyar ma ba. Don haka zan kasance tare da ku a wurin girka. Don kuwa komai zai iya faruwa. Za ta iya rasa rayuwarta ma. Kar ka kuskura ka yi mata girka da baƙaƙen aljanu. Don abin ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sai mun haɗa a wurin. Kakan Lanti ya ci gaba da shirye-shiryen yi wa jikarsa girka. Ya samo ƙaramin ƙoƙo da 'ya'yan wuri tsirkiya, ya haɗa garaya, ya haɗa caki, ta hanyar samun butar da ma ya fafe ta, ya zuba busassun 'ya'yan tafasa da zogale a ciki, ya toshe bakin. Ya tsayar da ranar yi wa Lanti girka aljanu, ya sanya ranar Lahadi. A sarance ya aika saƙon gayyata zuwa ga bokayen maƙotan garin.
Bayan almuru ya je ya samu ƙatuwar bishiyar kuka da ke wajen garin, ya je ya samu ya naɗe da farin yadi, ya koma gida. Ya tono randan nan ya ajiye ta a tsakar gida, ta kwana tsumin cikinta ya yi sanyi. Ya koma ya dafa wani magani ya zuba a cikin kwatanniya. Mutane suka dinga mamaki wayewar gari da suka ga wannan farin yadi a jikin bishiyar kuka. Aka dinga surutu har labari ya iske mai gari. Aka yi ta yi kowa ya aikata wannan abu, kar a ji wata fitina ce za ta taso. Kakan Lanti da kansa ya je ya sami mai gari bayan sun gaisa ya ce, ranka ya daɗe, ni ne na ɗora wannan farin ƙyallen. Yau da yamma zan yi wa jika ta Lanti girka aljanu. Mai gari ya waro ido ya ce, girka aljanu kuma? Kar ka janyo mana bala'i bayan wanda muke ciki. Kuma ya zami idan sarkin aska ya ji, ka aljanu su fushi da mu fa. Babu abin da zai faru sai alkhairi. Ba za mu dawo mu sarkin aska yana juya mu yanda yake so ba. Ina son ka yaƙuri ka bani wannan damar. Da kire shawo kan mai gari ya amince, aka dinga shela ana gayyatar mutane wurin yin bikin girka. Mutane suka dinga al'ajabi tare da jiran yammacin ranar Lahadin, domin ba su taɓa sanin yadda ake gudanar da girka ba. Nan da nan labari har maƙwabtan garin, aiko jama'a suka dinga barkowa cikin garin. A kallon titin safiyar ranar, ya sanya ta lalle dungulmi hannu da ƙafa, ya ba ta fararen kaya na saƙi ta saka. Ya kawo warki na fatar kura da aka je mai aka saka ta a shuni, ta ɗora a ƙugunta. Sannan ya kawo wuri ya bata, shi ma ta sanya a ƙugun nata. Daga bisani ya kawo wasu irin guraye ta ɗora a damtsanta. Ya kawo sandan targaza ya bata. Sanda ce da aka yi ta da icen tsamiya, aka naɗe ta da fatocin dabbobi daban-daban suka yi beza a jikinta. Tun daga gidan kakan Lanti ta samu rakiyar mutane ɗu tauka ƙudaje zuwa filin girka. Fili ya cika ya tambatsa, aka shimfiɗa saƙi kala-kala a gurin. Ya bata wani ƙyalle ta sanya a gurin, ya bata gora da fure ta saka a bakinta ta tauna. Labbanta suka yi jawur, idanun da suka yi rabazo da kwalli. Tuni makaɗan borin da aka gayyato daga wasu garuruwan suka jeru, suka fara kaɗa garaya da goge. Ya ba wa Lanti wannan tsumin na cikin kwatanniya ta sha. Ya saka ta zauna akan shimfiɗan nan, ya dinga ɗebo ruwan cikin randan nan yana zuba mata. Wani irin sanyi ya dinga ratsa ta, har zabura take yi saboda sanyi. Ya kawo turare ɗan goma ya shashafa mata. Ya kawo na gwada ya rufa mata, sannan aka koma gefe aka kunna hayaƙi. Ya koma gefe shi ma ya hau kaɗa kaci kaurar da ya haɗa. An ɗauki dogon lokaci a haka, kafin ta fara murƙusu a cikin gwadon da aka rufe ta da shi, tana wani irin ƙaƙari. Shi ma masu kiɗan burin suka hauyi, ana murna aljanun sun fara hawa kanta, don haka suka ƙara ƙaimi gurin ci gaba da kiɗan burin. A hankali ta tashi tsaye tana wata irin girgiza, bakinta na fitar da kumfa. Ta ɗaga wannan sandar ta girgiza, ta fara tangaɗi a gurin. Mutane suka ɗauki sowa, gwargwadon tashin kiɗan gwargwadon tangaɗin da take yi, tana girgiza dogon gashin kanta. Babu tsammani gari ya yi duhu, wani irin hadari ya haɗu, sai dai hadarin na guguwa ne. A take jama'a gurin suka tsatsaya, suna kallon yadda garin ya canza, suna jiran ganin abin da zai faru. Tukunyar tsamin da aka zo da ita ta tarwatse, wata irin gigitacciyar guguwa ta tarnike gurin. Har wani baya iya ganin wani. Sarkin aska ne ya bayyana tamka an jefo shi, a hankali kuma ƙurar ta fara lafawa. Lanti kuwa cik ta tsaya, hannun ta riƙe da gargazarta, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Sarkin aska ya nufo inda Lanti take. Cikin azama kakanta ya shiga tsakaninsu, ya tare sarkin aska. Wani irin jifaye da tsohon a gefe. Lanti ta dago da kanta suka yi ido huɗu da sarkin aska. Cak ya tsaya na kallon ta cike da mamaki ya ce, "Uban da kusa, ka durƙusa kan gwiwoyinka ka nemi afuwa Ubangiji ta kafin raina ya ɓaci." Ta yi magana cikin wani irin sauran muryar da bata taɓa ba. Sarkin aska ya ce, "Kai yanzu da kai aka yi wa mikin migirka? Ka manta zaluncin da bil'adama suka yi mana? Ka manta gargaɗin da kakanninmu suka yi mana a kansu?" Ban manta ba, kuma ina bayan gaskiya har abada. Ko ka fara karya yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi, don haka ba zan bi bayan barna ba, don haka kai abin da na ce ma. Har abada, har abada ba za mu yi maka biyayya ba, duk da kasancewa ka abu mafi soyuwa a zuciyarmu. Da na je dai an yarfa mata ruwa a fuska, ta buɗe idonta da sauri, ido huɗu suka yi. Ya saka mata wani tattausan murmushi. Ya je matajin da yake taje kansa da shi, ya nufo ta. Cikin hanzari ta shige cikin bargo da kanta. Ya zauna a kusa da ita ya saka hannu ya janye bargon, ta ki buɗe idonta. Sai ma miƙa da ta yi saboda duk jikinta ciwo yake yi, kuma san baccin bai ishe ta ba. Ya zuba mata ido, murmushi ya gaza barin fuskarsa. Ina kwana, ya faɗa yana kallonta. Kasa kallonsa dai ta sunkuyar da kanta tana basa ruwa. A tashi a karya. Ya yi maganin murmushi ya kasa barin fuskarsa. Ta ja jikinta ta tashi zaune da kyar. Bari ne brush. Ta tashi ta nufi toilet. Abin ɗaki ta tsaya ta yi shiru tana tunanin littafin da take karantawa na Kaisar. Ta san yanzu kafin ta sake samun littafin sai an daɗe. Kenan da gaske dai shine uban Dukusa. Ya aka yi sunansa ya canza zuwa Kaisar? Ta wanke fuskar ta yi brush ta fito.
Har ya karkaɗe mata shimfiɗa. Ta zauna, ya ɗauko kofi da murfi ya miƙo mata. Ta saka hannu ta karɓa, ta buɗe, ta ga abu a kofin kamar madara da ɗan wani gara-gara a kai. Ta kalle shi, ya ce sha. Ta kai bakinta ta ji babu ƙarni. Ta yi bismillah ta fara sha. Babu zaƙi, sai dai akwai garɗi da maiƙo a baki. Ga ɗumi kuma babu ƙarni mai damu. Sai dai saka ta shanye tas, ta kalle shi ta ce, wai menene wannan? Ya murmushi ya ce, nonon raƙumi ne. Raƙumi kuma, a ina ka samu nonon raƙumi? Habu na saka ya kawo miki, jikinki zai yi ƙwari. Da abinci ma sun haɗu da shi, na ce baki da lafiya. Gaya min suka yi? Ya ce me? Abin da ya faru jiya. A'a. Ban ce musu kin kore ni waje ruwa ya jiƙa ni saboda kina tsoro na ba. Ta ce ba wannan ba. To me? Ba komai. Ta yi magana cikin basarwa. Yi dariya ya ce, ban faɗa ba. Daga ni sai ke kawai wannan. Ta yi shiru, wata irin kunya tana mamaye ta. Babu babban abin da yake ƙara sanya na farin ciki sama da samun abinci sau uku a rana da take yi a wadaci. Babu geji kuma babu hantara. Ƙaton biredi ne lafiyayye aka so ya kwai fal. Shayin ma shi ya zuba mata, tana ci yana ƙare mata kallo. Ka daina kallo na ko na tashi. A'a. Ta ce a'a me? Ba zan daina ba. Ta juya gefen sa inda sai dai ya kalli side ɗin fuskarta. Ta gama ci ta koma gefe. Shi ya mata komai, da ta motsa sai ya ce ta zauna. Sai dai ya lura gaba ɗaya ta zama so silent yau, ba karaɗi da surutu. Duk sai ya ji hakan babu daɗi. Ita kuwa ta yi matuƙar mamaki ganin yau bai fice ya bar ta ita kaɗai ba. Ya dawo kusa da ita ya zauna har gashinsa yana taɓa wuyanta, kasancewar bai tifke shi ba, sakin sa yayi. Me ya faru? Ya magana yana ɗora hannunsa a saman nata. Ta girgiza masa kai alamar babu komai. Ko ana fushi ne? Ta ɗaga kai alamar e. Me yasa? Ya tambaye ta yana shafa jikinta. A da ta ce, ikon Allah. Ji mutumin nan da samun guri. Baki ce min ya jiki ba. Kin kore ni ruwa ya jiƙa ni. Ba da lafiya. Da ta tura baki ta ce, ba ga shi ka warke ba, kuma ba ina sana ba ne ba. To ke kin warke? Yi magana ƙasa ƙasa. Cikin mamaki ta dago tana kallon sa. Hakan ya bashi damar haɗe bakinsa da nata. Gaba ɗaya na sai ta rasa bakin magana sai rarraba ido. Yana sane yake wannan shirin yana sunkuyar da kai ko ya abin yake, ta tambayi kanta. Tana jin yadda ya kankame ta a jikinsa, sai yawo yake da hannunsa a jikinta yana neman ya sanya lissafi ya ƙwace mata. Domin har mamakin kanta take yanayin da take shiga idan suna tare. Ko da kuwa a cikin bacci ne. Amma ya aka yi kake magana sosai, maganar bata ɗauke ba? Ya ce, Tun jiya ma na ji ina iya yi. Har yanzu ban ji kamar an shaƙe ni ba tare na fito ba. Wata ran ina son na yi kasawa nake yi. Ta yi ajiyar zuciya ta ce, to yanzu baka san sunanka ba, wani sunan zan dinga gaya maka kenan? Kowanne. In ce buzu ni ma? Ni ma in ce buzuwa? Ya tambaye ta. Ta ɗago ta kalle shi ta ce, buzuwa kuma? Eh, macen buzu shine buzuwa ba? Idan kina kallo na zan kuma sumbata ki ne a baki. Dai sauri ta sunkuyar da kanta, ya sake gyara riƙon da ya mata da hannayensa. To yanzu me zan dinga ce maka ne? Ki saka min ko menene, ni ma zan ji daɗi. Kowa yana da sunan shi, bani da shi. To da ya aka ɗaura mana aure baka da suna? Ya ce, Habu za ki tambaya. To ni yanzu ina na ga Habu? Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, kaga kai mijina ne. To in ce maka Sayyid, kana so? Ta yi magana tana ɗagowa ta kalle shi. Sake haɗa bakinsa da nata yi na wani ɗan lokaci. Sannan ya cire bakinsa ya kalli idanunta ya ce, Sayyid, Jamika, I like it, Mavi. Ni kadai ne min wannan yaron bana ganewa. Ta yi maganar da sigar da ita kanta bata san ta iya ba. Murmushi ya ci gaba da yana limshe idanuwansa. Yau ba za ka fita ba ne? Kar su zo suna neman ka, kana nan a zaune. Ba na son fita. Ta ce saboda me? Saboda ke. Ni har yanzu mamaki kake bani kamar an canza ka. Ka yi magana ta fi guda 15. Wannan karan sosai ya buɗe haƙoransa ya yi dariya. Ya ce kin ƙirga ni? Ta ɗaga masa gira ɗaya tana murmushi. Me saka nake baki tsoro? Mene yake baki tsoro? Shiru ta rasa abin da za ta ce masa. Kenan shi ma bai san abin da take gani ba? Hona kai da mota, dan ta fara ƙoƙarin zame jikinta ta ce, ana hon. Shi yasa na ce maka ka shirya ka fita, ka a zo ana buƙatar ka. Amma duk aka salance ya tashi ya je gaban madubi ya tsaya. Dan tashi ta ɗauko masa rawaninsa. Sai dai mai hon ɗin ya ci gaba da yi babu ƙaƙƙautawa. Sai ko za ka buɗe min sai ka dawo ka saka rawanin. Hankalinsa a kwance ce, za ki iya fita ba riga? Sororo dai tana kallonsa. Idan ba za ki iya fita ba riga ba. Ba zan iya fita babu rawani ba, gashi na a buɗe. Inda yake jin abin da yake ɓoyewa, haka buzu yake ji idan ya fita bai suturta gashinsa ba. To ni dai ka bar wannan falsafar, ka yi sauri.
A natsaye na rawaninsa, na ta azazzalarsa saboda hon ɗin ya wuce hankali. Ya gama ɗan rawanin ya buɗe gate ɗin. Ko ƙarasa shigo da motar ba a yi ba, ta fito daga cikin mota a matuƙar hasale, cikin matsananciyar fusata ta ce, "Malam, ba gidajen ina ne kai? Kurma ne kai ko baka ji na ne? Wannan ai tsagwaron wulaƙanci ne." Ba gidajen da ta faɗa ya sauka a ƙirjin Nana, kallo ɗaya wa matashiyar budurwa, ya sake gyara zaman takunkumin fuskarsa. Ya nemi guri ya zauna akan benci ya sake zama. "Ba magana nake yi maka ba? Ba za ka iya bani haƙuri ba?" Cikin azama Nana ta sako hijabin da ta fito, ta nufi inda Siyama take ta ce, "Dan Allah ki haƙuri, yana uzuri ne shi ya saka bai fito da wuri ba. Ni kun san me na uzurin da zan ta hon over 10 minutes amma bai buɗe ba? Kuma ina magana ya min shiru don wulaƙanci?" Nana ta sake kwantar da murya ta ce, "Ai ni na baki haƙuri a madadinsa, dan Allah ki haƙuri, ba zai sake ba." Wawa kawai. Ta farta tana juyawa ta nufi gurin da motar ta take. Nan ta haɗi wani abu mai matuƙar ɗaci, ta ji zafin maganganun da aka gaya wa mijin nata. Duk da ta san yayi laifi, amma kalmomin sun yi tsauri. Ta kalli idansa ta ga yayi jawur, hannayensa na rawa, launin fatarsa ya canza zuwa ja. Alhamdulillah, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 26. Kafin nan, zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da ku cewa da yadda Allah, a ranar Asabar da za mu dawo, za ku ji baƙuwar murya a cikin tashar mu ta Tsakar Gida. Amma ba a wannan tashar da muke gudanar da gasa ba. A babbar tashar mu ta Tsakar Gida wacce a nan muka fara kawo muku labarai shekaru 7 da suka gabata. Wato Tsakar Gida mai mabiya sama da 500,000. Ganin cewa wannan ayyuka sun sha kaina ya zama na cewa ko labaran Kannywood da sauran labaran yau da kullum da nake kawo muku a tashar ba na samun damar kawo muku. Kuma tashar tana ta zama a haka za ta iya samun matsala. Sannan kuma a ɓangaren ga masu neman aiki da dama da suke neman suke karanta labari a tashar Tsakar Gida tun bayan da suka ga mun ɗauki 'yar uwa Nabila. Ga kuma littattafan kullum turo mana ake banda littattafan gasa da muka karɓa wanda muka ce za mu ci gaba da karanta muku su da yadda Allah. Don haka muka yanke shawarar ɗaukar wannan sabon makaranciya wanda ita ma marubuciya ce mai suna Fatima Umar da aka fi sani da Hilbert. Da yadda Allah za ta zo muku da sababbin labarai guda biyu a ranar Asabar a wannan tasha. Wannan labarai da za ta fara su ma sun kasance a cikin wannan gasa, amma kasantuwar wasu dalilai ya saka ba a samu damar karanta su a cikin wannan gasa ba. Labaran ku da za ta fara kawo muku a cikin wannan tasha su ne Ɗanyar Guba da kuma Wani Zama. Ina mai tabbatar muku da yadda Allah za ku samu nishaɗi a wannan labarai kuma za ku gamsu da karatun wannan marubuciya domin mun gwada mun tabbatar. Ina kuma ƙara godiya da yadda kuke bibiyan dukkan tashoshinmu na Tsakar Gida da kuma yadda kuke karɓar dukkan wani sabon abu da muka zo muku da shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. A ƙarshe kuma zan ƙara rufewa da yin godiya a gare ku bisa ga addu'o'i da ƙauna da kuka nuna min na rasuwar mahaifina da aka yi. Baba ya samu addu'o'i daga bakunan ku tsarkaka, Allah ya saka da alkhairi. Wata baiwar Allah mazauniya Saudiya ma ta kana Sara mai taje ta yi wa baba addu'a. Ta roƙa masa rahama, da fatan Allah ya amsa addu'a da Allah kuma ya saka mata da alkhairi. Idan nata iyayen sa rasa, Allah ya masa rahama. In kuma suna raye, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ba su tsawon rai mai amfani, ya kuma ƙara yi wa rayuwa albarka. Na gode, na gode. Mu kasance da ku a jibin da yadda Allah inda zan kamo kashi na 26. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin namun Tsakar Gida.